Da wannan nake gabatar da babban jagoran wannan foundation kuma babban jagora na wannan taro, Professor Mansur Isa Yelwa, domin ya gabatar da bayanai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan taro, mai girma hakimi na mai ƙasar Birshi, mai ƙasar Miri, mai girma mai gunduman Birshi, masu girma sarakuna da dagatai, masu girma wakilai na ɓangarori daban-daban na tsaro da kuma shugabanni na addini, musamman kuma waɗanda suka girmama mu suka karrama wannan gayyata tamu, wanda suke wakiltar ƙungiyar Kiristoci ta jihar Bauchi, da kuma sauran 'yan uwa da iyaye da malamai da suka samu halartar wannan taro gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godewa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya bamu aron rai da lafiya kuma ya bamu dama. Bayan isar da kalmomi na marabta gare ku, ina gabatar da wannan cibiya ko foundation a gare ku cikin waɗannan takaitattun bayanai da zan gabatar, saboda mun fara aiwatar da aikace-aikace da sunan wannan cibiya, amma ba ku santa ba officially. Wannan dalili ya sa muka kira wannan taro domin mu ƙaddamar muku da kaɗan daga cikin abubuwan da muke aiwatarwa, saboda mu nemi gudunmawarku da kuma baiwar da Allah ya wa kowa daga cikinmu a wajen haɗin kai domin gudanar da irin waɗannan aikace-aikace, kowa a irin ɓangaren da Allah ya sa zai iya. Wannan tunani na kafa wannan cibiya wanda muka sa mata suna Yalwa Da'awa and Waqf Foundation, tunani ne da ya daɗe a cikin aiki gaba ɗaya a cikin rayuwata, amma a wajen zartarwa kuma a baya-bayan nan. Abin da ya sa na ce a cikin rayuwata shine na tashi ne a cikin yanki da yake cike da ƙalubale da yawa. Ƙalubale ta fuskar addini, wanda na tashi a matsayin ɗalibi na ilimi mai koyon karatu, don haka na tsinkayi ƙalubale da yawa a ɓangaren harkar addini da koyonsa da karantar da shi. Sannan ƙalubale a fuskar tattalin arziki. Na tashi ne a cikin yanki da yake da ƙarancin wadata na abubuwan more rayuwa da kuma tattalin arziki, wanda galibin Gidajenmu da maƙotanmu duka gidaje ne na talakawa. Sannan kuma na tashi a yanki da yake da ƙalubale a ta fuskar zamantakewa. Muna da maƙotaka da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. A cikin musulmi ɗin mabiya mabambantan aƙidu, sannan kuma a tsakanin waɗanda suka daidaita aƙidun ma mabiya mabambantan ƙabilu. Waɗannan bambance-bambance da ke tsakaninmu, na tashi na samu cewa yana jawo wani lokaci rashin fahimtar juna da har zai iya kawo hargitsi da rashin kwanciyar hankali. Muna sane da abubuwan da suka faffaru a wannan yanki namu na duk lokacin da wani abu na rashin zaman lafiya da tashin tashina ya motsa, to da wuya idan Yalwa bata motsa ba. Idan kuma ya motsa a Yalwa, yana yin muni da yake buƙatar dukkan mai hannu da masu ruwa da tsaki, shugabanni na addini da shugabanni na al'umma da na siyasa da jami'an tsaro su yi ta ƙoƙari wajen ganin cewa an dawo da doka da oda. Kowa yana sane da abubuwan da suka faru a baya da aka samu abubuwa da suka jawo asarar rayuka da ƙone-ƙone da sauransu a tsakankaninmu. Wani abun dalilin addini, wani kuma dalilin ƙabilanci, wani kuma dalilin zamantakewa. Wannan ƙalubale ne. Sannan na tashi kuma a cikin yankin da yake da ƙalubale na fuskar tarbiyya. A cikin yankin da na tashi a ciki akwai wurare da yawa daga cikin waɗanda suke so su yi wani aiki na baɗala za su gangaro daga tsakiyar cikin gari su zo yankin Yalwa, saboda akwai wurare da ake samun matsuguni da inda masu baɗala da masu ɓata tarbiyya da ma waɗansu masu wato karɓar bakuncin matasa masu shaye-shaye suke da matsuguni a cikin wannan yankin. Yankin Yalwa dai kamar yanki ne na bariki da kuma unguwannin da suke kewaye da Yalwa. Ba wata ƙabila da za ta ce Yalwa nata ne, kowa ka zo na zo ne. Saboda haka wannan yasa dole a samu matsala ta ɓangaren tarbiyya da ɓangaren zamantakewa. Sannan sama da kowanne kuma shine matsala da ta shafi tarbiyyar addini. To da na tashi a matsayin ɗalibi na addini, sai na fahimci cewa ɗaya daga cikin manufofi na addini na shine karantar da gyara dukkan waɗannan ɓangarori da kuma shiga ta cikin addini domin a gyara rayuwar mutane su samu rayuwa mai kyau a duniya wanda zai ba su damar neman kyakkyawar rayuwa bayan mutuwa. Na samu cewa irin wannan ƙalubale da yanzu muke ciki, Annabi na sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tashi a cikin irin wannan ƙalubale. Ƙalubale na tattalin arziki, zamansa a Madina, ƙalubale na zamantakewa, zamansa a Makka, ƙalubale na addini wanda shi kan shine ma gaba ɗaya rayuwarsa gwagwarmaya a kai, da ƙalubale na shugabanci. To sai na ga cewa ba shi kaɗai ba, dukkan annabawan Allah ma sun ba da guduma wajen gyaran al'ummarsu, kuma Allah ya ɗora musu amanar al'ummar, ba kawai su karantar da su addini a masallaci ba.
A'a, su karantar da su shugabanci mai kyau, su karantar da su zamantakewa da makwabtaka mai kyau, su karantar da su harkan dogaro da kyau da kai da kyautata tattalin arzikin al'umma, su karantar da su taimako na 'yan uwa, na sama ya taimaki na ƙasa, sannan ya ji tausayinsa, na ƙasa kuma ya girmama na sama, sannan ya masa biyayya. Sannan na ga annabawa da yawa sun zama 'yan gwagwarmaya bayan kasancewarsu annabawa. Annabi Musa alaihi salam, bayan kasancewarsa annabi kuma manzo mai karantar da addini, kuma ya zama jagora ne mai fafutukan neman 'yanci wa Banu Isra'ila. To wannan yasa na fahimci cewa aikin da yake kanmu ba kawai shine a masallaci ba. Idan ina karantarwa a masallaci, ina da 'yanci, amma 'yanci na bai hana makwabcina da yake karantarwa a coci shi ma nasa 'yancin ba. Ya za a yi karantarwa ta ba za ta jawo matsala tsakanina da shi ba? Yaya za a yi karantarwarsa ba za ta shiga hurumina ba? Sannan kuma na fahimci cewa duk abin da na karantar da mutane a masallaci na yadda za su yi addini, addini nan ba zai yiwu ba sai suna da zaman lafiya, kuma akwai abubuwa na addini da ba sa yiwuwa ma kwata-kwata sai an yi amfani da dukiya. Don haka ta ina zan iya ba da gudunmawa ta wajen ganin cewa na haɓaka wa mutane yadda yanayinsu na zamantakewa da tattalin arziki zai samu ci gaba, da kuma dukkan ɓangarori da na ce akwai ƙalubale a ciki, musamman na tarbiyya na ɓangaren matasa, rikice-rikice na tsakanin ma'aurata, da ma wani lokaci a cikin gida ɗaya tsakanin 'yan uwa. To wannan ne yasa sai na ga ya kamata ya zama na fitar da wani tsari a cikin wannan abin da nake gabatarwa na da'awa zuwa ga addinin Musulunci, ya zama ya taɓa dukkan ɓangarori na rayuwa, ba kawai ya ƙare a masallaci ko a makarantar addini ba. Shi yasa na nemi wasu daga cikin abokaina da ɗalibaina su tallafa mun, saboda hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Kuma na yi niyyar, duk da cewa aikinmu na da'awa ya karaɗe dukkan jihohi na ƙasan nan da ma waɗansu ƙasashen a waje, amma kuma kada mu zama inuwar giginya, ya zama ko ina muka je muna tasiri, amma ba mu fara tasiri a gida ba. Shi yasa saboda yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun kishi da ƙaunar al'ummar da nake zaune a cikinta, na yi tunanin duk wata gudumawa da zan bayar a ko'ina ne ba ta kai gudumawar da zan bayar ga waɗanda na tashi a cikinsu kuma nake rayuwa tare da su ba. To wannan ya sa muka kafa wannan cibiya, ya zama tushenta yana nan Yalwa. Mutane da yawa idan sun ji ana jingina sunana da Yalwa, sun ɗauka sunan kakana ne Yalwa, tun da dama ana sa sunan mutum Yalwa. Daga baya ne mutane suka gane cewa Yalwan nan wani yanki ne da yake gefen garin Bauchi, kuma wanda yake kunshe da irin wannan ƙalubale, wanda ya sa ni kuma nake alfahari da wannan sunan a ko'ina, da cewa ga inda na fito, kuma me ya kamata a ce ni zan iya yi wa wannan yanki da na fito da kuma yankunan da suke kewayensa. To mun kafa wannan cibiya, kuma tun da haƙƙinku ne a matsayinku na shugabanni da maƙota da 'yan uwa da wannan aiki zai shafe ku ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba, to haƙƙinku ne in gabatar muku da wannan, ba sai dai ku riƙa jin labari ba Ko kuma ku rinka ganin ta a aikace. Haka manufar wannan taro a yau ita ce gabatar muku da wannan cibiya ta Yalwa Da'awa and Waqf Foundation a aikace. Amma nan gaba ba da daɗewa ba, da yardar Allah, za mu yi kuma gagarumin taro wanda shi kuma zai zama ƙaddamar da ita cibiyar ne. Wannan ƙaddamar da aikace-aikacenta ne, tunda mun riga mun fara aiki, ba za mu jira har sai an ƙaddamar da cibiyar ba kafin mu fara aikin. Ya kamata aikin ne zai rigayi yawan magana. Yanzu da yardar Allah mun fara gina sakatariyar wannan cibiya wadda take a nan unguwar da nake ciki. Idan Allah ya sa muka kammala ginin wannan sakatariya, za mu gayyace ku, kuma shine za mu yi babban taron da zai zama na ƙasa gaba ɗaya, da za mu gayyato dukkan al'umma daga kowane ɓangare da kuma shugabanni tun daga mataki na gwamnatin tarayya zuwa ƙasa, saboda muna so aikin da za mu gabatar ba kawai zai tsaya a Yalwa da yankunan Yalwa da Bauchi, a'a, muna so ya zama standard ɗinsa duka ƙasa ne da ma international in Allah ya yarda. To amma farko ka fara da gida, kuma ka fara da ƙasa, kuma ka fara da wanda za ka iya. Allah ne yake yi. Wata rana nan dukanmu ba ma nan, dukkanmu da muke zaune yanzu a kan ƙasa, wata rana muna ƙarƙashinta, waɗansu ne suke kanta. To mu za mu fara ne mu yi abin da za mu iya. Idan waɗansu suka ga akwai abin da muka fara na aiki, za su ɗora. Idan suka ga abin da muka yi na gini, za su ci gaba. To wannan shi yasa muke so a aikace mu fara gabatar muku da waɗannan aiki, sannan daga baya kuma mu gabatar muku da ƙaddamar da ita cibiyar, sai ya zama mun samu haɗin kai kowa da gudumawar kowa daga cikinku akan mu ga cewa wannan manufa tamu ta ci gaban addini da ci gaban al'umma da kuma ƙasarmu baki ɗaya ta tabbata. Wannan taro namu zai zama takaitaccen taro ne, ba taro ne na yawan jawabai ba, taro ne na ƙaddamar da aiki. Kuma nan gaba kusan kowane ɗaya daga cikinku zai ji mun fara ƙwanƙwasa ƙofarsa na ko dai ziyarar neman shawara, ko neman ya fita a yi aiki da shi, ko neman gudumawarsa ta kowane ɓangaren da muka ga zai iya wajen ganin aikace-aikacenmu sun ci gaba. To amma kafin a ce an fara yin wannan, ya kamata kusan za a yi. To shi yasa akwai waɗansu ɓangarori masu wakiltar wannan cibiya da da muka tura za su fara zuwa su samu waɗanda abin ya shafa saboda aiki, sai na ce a jinkirta shi har sai mun samu damar yin wannan taro, saboda ku sani cewa mun riga mun ƙaddamar da waɗannan aikace-aikace. Don haka ko waɗansu sun zo gare ku, kun san su wane ne. Sannan ku kuma za ku iya zama wakilanmu wajen isarwa ga duk wani wanda yanzu ko da bai samu damar halarta ba ko kuma ba mu gayyace shi ba, ya gane muhimmancin wannan aiki na kowa da kowa ne. Kaɗan daga cikin ɓangarorin da za mu ƙwanƙwasa wanda za mu nemi gudumawarku a ciki su ne kamar haka. Na farko shine tushen wannan aiki wanda a ciki ne aka samu, shine da'awa da karantar da addinin Musulunci. Dukkan waɗanda wannan abun ya shafa, malaman addini da limamai, waɗannan su ne suke kan gaba cikin waɗanda za mu nemi gudumawarsu da kuma yin aiki tare da su domin isar da wannan manufa, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, wanda kuma shi yasa muka saba cibiyar suna da wannan da'awar.
Ita kuma da'awa dama bata takaita akan wa'azi ba. Kowane ɓangare da za ka yi domin kawo wani abu na ci gaba ga mutane a ɓangaren addini da'awa ne, sawa'un wannan da ilimi aka yi ko da dukiya ko da mulki ko da hikima. Ɓangare na biyu shine ɓangaren ilimi. Yanzu dukkan abubuwan da muke yi na karatuttuka da wa'azi da ƙasashe da muke zuwa ko jihohi suna ƙarƙashin da'awa ne da na faɗa. Mun shigar da su, ya zama dukkan abin da nake a ko'ina da sunan wannan cibiya muke gabatarwa. Ɓangare na biyu shine education. Allah ya sa mun gina makaranta da ɓangaren karatun addini na Islamiyya da ɓangaren karatun Alƙur'ani na hadda, wanda shi da daɗewa waɗanda duk suke wannan yanki sun sani mun sha gayyatar su yayan ɗalibai. Muna da kuma makaranta ta boko. Waɗannan dukansu suna ƙarƙashin ɓangaren education. Kuma wannan makaranta da yanzu muke da ita da makarantar da muka gina kwanan nan ta hadda Alƙur'ani ta kwana da waɗanda ma muke shirin ginawa a nan gaba, duk za su zama ƙarƙashin wannan ɓangare ne na education. Education ɗin nan kuma sawa'un na ilimin addini ne ko kuma na ilimin zamani. Ina muku albishir cewa da yardar Allah, abin da yake cikin tunanina ya zarce naziri da yanzu muke da shi. Muna tunanin da yardar Allah za mu gina har da kwaleji har da jami'a. Sannan ɓangare na uku shine gyaran tarbiyya, gyaran tarbiyya ta al'umma gaba ɗaya. Dukkanmu kowa shaida ne akan cewa tarbiyya, duk ƙoƙarin da muke yi akan gyaranta, muna samun waɗansu abubuwa na zamani da suke kawo mana cikas da ci baya a ciki, wanda ba za mu iya bari tarbiyyar da muke a cikin gida kaɗai ta iya wadatarwa ba, sai mun samu sa hannu daga waje. To wannan shi yasa muke ƙoƙarin shiga cikin wannan ɓangare na tarbiyya, wanda ita kuma tarbiyya ba ta tsaya akan tarbiyya ta addini kawai ba. Cikin tarbiyya ne ake koyon yadda mutum shi da kansa zai san ya ya kamata ya rayu a duniya a karan kansa da kuma yadda zai yi mu'amala da waɗansu mutane. To wannan ɓangare mun buɗe wani sashi wanda zai kula da guidance and counseling, wanda zai kula da reconciliation, wanda zai kula da mediation, wato ɓangaren sulhu da kuma gyara zamantakewa idan an samu matsala a tsakanin mutane ko maƙota, musamman abin da na ce wanda yake da muhimmanci a cikin yankinmu da yake da mabambantan mutane a ɓangaren ƙabila ko a ɓangaren addini ko a ɓangaren zamantakewa. Wannan bambancin yana iya kawo saɓanin fahimta da har zai iya sa a samu wato rashin jituwa. To ya za mu yi mu gyara tarbiyyar mutane tun daga farko ta yadda ba ma zai cutar wa wani ba? Idan kuma an samu wani ya cutar ɗin, ya za mu yi mu shiga ciki yadda za a gyara? Akan wannan yasa dole muna da buƙatar duk wanda tarbiyya take amana a hannunsa. Tarbiyya tana amana a hannun sarakuna da iyayen ƙasa. Kullum a cikin zaurukansu da fadarsu ana kawo musu rigingimu na mutane tsakanin maƙota, matsalolin yara matasa, rigingimu tsakanin ma'aurata, tsakanin iyaye da 'ya'yansu, tsakanin 'yan uwa da 'yan uwansu. To duka suna da ruwa da tsaki da muke da buƙatar mu yi aiki tare da su.
Shugabannin addini, sawa'un a masallaci ko a coci, idan yaronka ya fito zai yi mu'amala ba da musulmi kaɗai zai yi mu'amala ba, zai yi mu'amala da Kirista. Idan kai Kirista ne, in ya je makaranta ko a kasuwa zai yi mu'amala har da musulmi. Wannan mu'amalar ta yaya za a yi mu haɗa kai wajen yadda ba zai sa musulmi ya cutar da wanda ba musulmi ba, ba zai sa wanda ba musulmi ba ya shiga haƙƙin musulmi? To wannan shi yasa muke buƙatar mutane daga kowane ɓangare. Wannan dalilin yasa ko ga mun gayyato shugabanni na addinin Kirista. Akwai abubuwa da yawa da ba zai taɓa yiwa mu yi da musulmi kaɗai ba sai mun shigo da su. Akwai abubuwan da su ba za su iya su kaɗai ba sai sun shigo da mu. Akwai ɓangare na wakilai daga cikin wanda za mu yi, wanda suke ƙarƙashin wannan cibiya, waɗanda za su zama wakilanmu idan wani taro makamancin irin wannan an gayyace mu ko mu muka nemi a yi, wanda ana iya gayyatar mu a ko'ina a wuraren bauta da ibada na Kiristoci. Za mu je ko mu tura wakilai saboda mu tabbatar da cewa manufarmu da manufarsu duka iri ɗaya ce akan gyaran tarbiyyar mutane da kuma kyautata zamantakewa da inganta zaman lafiya a tsakaninmu. Ɓangare na gaba shine taimako na jin ƙai. Muna da ɓangare a cikin wannan cibiya da take ƙoƙarin tallafa wa mutane, musamman kuma waɗanda suke cikin buƙata mai tsanani ta jinya ko buƙata mai tsanani na abinci da sauransu. Dukkan ku shaidu ne cewa duk abin da Allah ya sa hannuna ya je kai, nake da daman da zan jawo na amfani ga wannan al'umma da take kewaye da ni, ina iya ƙoƙari na in jawo kuma in isar da shi zuwa ga mutane saboda ƙaunar da nake da ita da kuma tausayi da nake da shi ga dukkan mutanen da suke kewaye da ni. Allah ya sa mun samu dama a baya na kayan abinci wanda muka yi ƙoƙarin rabawa, in ba ku manta ba, a cikin watan Ramadan wancan da ya wuce, mun samu ƙarƙashin wannan foundation ɗin mun samu tallafi na shinkafa daga Dangote Foundation, kuma muka sa aka yi lissafin kowane gida da yake Yalwa. A iya sani na babu gidan da ba a kai masa wannan buhun shinkafa ba, ba tare da nuna bambanci na aƙida ko na addini ba. Kowa inda ɗan Yalwa ne sai da aka bashi, har waɗanda ba ɗan cikin Yalwa ba, waɗanda suke kewaye su ma duk wanda Allah ya sa da rabonsa ya samu shiga ciki. Mun sake samun irin wannan a cikin azumin nan na bara, duk da cewa bai kai wancan na bana kai, duk da cewa bai kai wancan yawa ba, amma shi ma mun isar da shi zuwa ga kowa da kowa wanda Allah ya sa da rabon zai iya samu. Wannan shine abin da nake nufi da ɓangaren jin kai. Duk abin da Allah ya sa hannuna zai iya kaiwa, in ɗebo shi ko daga ina ne in kawo saboda in taimaki mutane na da 'yan uwana da maƙotana, za mu ci gaba da yi ƙarƙashin wannan foundation da yardar Allah. Sannan kuma ɓangare na gaba shine ɓangaren da ya shafi gyaran matasa. Gyaran matasa ta fuskar ƙoƙarin ɗora su akan kyautata tunaninsu tukunna, tunanin da ya dace da zamanin da suke ciki. Zaman banza da rashin zuwa makaranta da rashin samun aikin yi duka yana daga cikin ƙalubalen da muke ƙoƙarin mu samu mu magance, musamman kuma zaman banza da yake iya jawowa yaro ya zo ya fara shaye-shaye ko sace-sace ko wani aikin da zai cutar da al'umma a gaba ɗayanmu ko kuma a ɗaiɗaikunmu. To wannan yasa a cikin wannan cibiya tamu, da yardar Allah, za mu zo mu buɗe Skill Acquisition Center wanda za mu gina inda dukkan matasa da muka ga za mu iya mu ɗauke su mu fara ragewa, ya zama za a riƙa karantar da su, ana koyar da su sana'o'i.
Ana kuma in Allah ya sa har mun samu daman da za mu riƙa ba su wani abin da za su ɗan riƙe a hannu wajen fara sana'a ko wani jari na kasuwa, duk wanda yana cikin abin da nake fatar Allah ya tsawaita rayuwarmu kuma ya ba mu dama da za mu iya yi a nan gaba. Sannan ɓangare na ƙarshe shine ɓangaren security, ɓangaren tsaro. Ɓangaren tsaro da duk abin da zai iya wato tarwatsa zamantakewarmu, ba kaman idan akwai ƙalubale na tsaro. Idan mutum baya jin aminci na ya shiga gidansa kuma ya fita ba tare da wani ya shiga gidansa ba, kuma in ya fita ya dawo ba tare da wani ya tsare shi a hanya ba, lallai idan muka samu muka kai irin wannan, to shine mun kai gaci akan manufarmu ta kyautata tsaro na rayukan mutane da dukiyoyinsu. To amma matuƙar a tsakaninmu za a ci gaba da samun waɗanda za su iya ɓalla gidajen mutane saboda sata, ko tsare mutane a hanya, ko kuma yi musu ƙwace, irin abin da yanzu yake damunmu a cikin waɗannan jihohi namu na satar waya da ma kisa akan haka, da kuma wato matsalar ma da za ta iya sa har a samu rigingimu ko tashin hankali da sunan addini, wanda zai iya tashi da sunan abin da zai jawo a yi ƙone-ƙone ko kashe-kashe. Duk wannan yana cikin abin da muke so mu shiga ciki, mu kuma ba da dukkan abin da za mu iya bayarwa na gudumawa domin ya zama yadda aka daɗe ba a samu wata matsala ba, a ci gaba da haka da yardar Allah matsawar rayuwarmu. Mun daɗe muna cin moriyar aminci da kuma zaman lafiya a wannan ɓangare. Muna godiya wa Allah akan haka. Muna jin abubuwan da suke faruwa a waɗansu wurare waɗanda suke da complex societies irin namu, amma mu Allah Maɗaukakin Sarki ya sa, na tabbatar kuma ƙoƙari da jajircewa da gudunmawar da kowa da yake da hannu a ciki yake bayarwa shi ya jawo haka. To buƙatar mu ita ce mu ƙara ƙarfafa wa juna akan wannan ɓangaren, mu samu kyakkyawan security a cikin waɗannan yankuna namu, ta yadda za mu magance kuma mu fitar da dukkan ɓata garin da za su iya kawo mana matsala da cikas a wannan ɓangare. Don haka dai shugabannina da malamai da sauran mahalarta, wannan a taƙaice jawabi ne na gabatarwa akan wannan cibiya tamu. A yanzu haka da yardar Allah mun samu nasarori da yawa a wannan ɓangare. Abin da zan cika da shi kenan, nasara a aikace. Kowa daga cikin ku shaida ne akan inda muke karaɗewa a ko'ina wajen da'awa ta addinin Musulunci. Allah ya sani na sadaukar da rayuwata da komi akan wannan da'awa. Ya sa in dai ba aiki da ya zama mun primary assignment na dole ba a jami'a, babu wani aiki da nake sa shi a gaba da zai iya tsare ni akan wannan. Kuma a kansa nake shiga ko'ina da zai iya jawo ni in sadaukar da ko dukiyata ko raina ko lafiyata ko nawa jin daɗin da hutun da zama a cikin iyalaina saboda wannan. Kuma insha Allah duka da sunan wannan cibiya muke yi. Sannan yana daga cikin nasarar da muka samu shine abin da muka samu damar ƙarƙashin wannan cibiya muka gina na masallatai da makarantu, ba kawai a nan yankinmu ba, har ma a waɗansu wuraren. Wannan ba lokaci ba ne da zan yi ta ƙirga su. Sannan muka samu damar mallakar waɗansu abubuwa da za su taimaka akan haka. Allah ya sa mun samu damar mallakar motoci waɗanda za su iya taimakawa akan waɗannan aikace-aikace, sawa'un a makaranta ko kuma akan da'awa. Sannan kuma mafi girma na baya-bayan nan shine wannan fili da Allah ya sa muka samu muka fara gina headquarter ko sakatariyar wannan cibiya, wanda kuma muke gayyatar duk wanda Allah ya sa ya samu dama Ya leƙa ya ga inda aikinmu yake, kuma ya ga ta inda shi ma zai iya taimaka mana. Taimako ne da agaji da muke samu daga wurin waɗanda suka ga za su tallafa mana a kai. Muna fata duk wanda yake da dama ko hannu ko ta hanya da zai iya sama mana irin wannan taimako, muna maraba da shi. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ba da lada, ya ƙara mana zumunci da fahimtar juna da kuma yin aiki tare da juna wajen cimma manufofinmu na alkhairi. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba sake jawabi zan yi ba. Godiya kuma shi mai masaukin baki wanda shine mai gunduman mu ya riga ya gabatar. Ni zan rufe ne kamar response ne ga dukkan jawabai da shawarwari da aka yi, sannan in rufe mana da addu'a. Na gode ƙwarai da gaske da jawabai a madadin hukuma da na ji daga bakin kwamishinan Hisba kuma kwamandan Hisba a jihar Bauchi. Waɗannan maganganu suna nuna cewa za mu ci gaba da ƙoƙarin yin aiki tare. Yana da uzuri shi yasa ya fita. Na so in faɗi wani ƙalubale da muke da shi dangane da Hisba akan wasu daga cikin operations ɗinsu a wasu yankuna namu a nan, da cewa ba su da jurisdiction a nan. Yana daga cikin abin da nake so in tabbatar daga gare shi, iya sphere jurisdiction ɗinsu inda gaske babu. To in Allah ya so ya yarda, za mu gabatar da kuduri har gaban majalisar dokoki ta jihar Bauchi akan a ƙara jurisdiction ɗin Hisba ya zama ba kawai iya yankin da aka ce daga bakin GRA ba, insha Allah har cikin gidajenmu a Yalwa da Gwallameji da ko'ina za su iya shiga. Sannan kuma na ji daɗin maganganun da jami'an tsaro na hukumar 'yan sanda da hukumar NSCDC da hukumar NAPTIP suka yi akan za mu yi aiki tare da su, duk abin da za mu yi da yardar Allah za mu yi tare da ku ɗin. Ɓangaren 'yan sanda da kuka nemi duk lokacin da za mu yi wani abu a nan mu sanar da ku, in Allah da za mu sanar da ku. Haka NSCDC, haka ku kuma NAPTIP, duk ƙalubale da za mu samu wanda suke da alaƙa da ƙananan yara waɗanda za su iya faɗowa hannunmu, na ji daɗi da ga wakilcinku a nan, kuma insha Allah za mu yi tare da ku. Ina godiya ga wakilan ƙungiyar Kiristoci na jihar Bauchi kan da jawabin da shi abokina ya yi da kuma yadda za mu yi aiki tare wajen gyaran al'ummarmu da musulmi da Kirista gaba ɗaya. Idan aka samu sa hannunku a ciki, na tabbatar da cewa za mu samu nasara mai yawa da kuma ƙarin zaman lafiya da kuma fahimtar juna da kyakkyawan maƙwabtaka. Allah ya taimake mu. Jawabin da Imam, ɗan uwana Imam Abdullahi ya yi a madadin limamai, jawabi ne mai muhimmanci akan gashi Allah ya sa daga maganarsa har maganar ta shiga, kuma har shi mai girma hakimi ya ce a tattaro sunaye da masallatai na limamai, shi kuma kwamandan Hisba ya ce zai karɓa. Don haka a nan gaban Allah sai da duk abin da za a yi da cikin garin Bauchi za a yi tare da dukkan limamai a nan yankin. Sannan kuma wakilin matasa Malam Garba, na ji daɗin maganar ka da kuma abin da ka roƙa na shigar da sa hannunmu akan maganar dawo da makarantar Baban Takko. Ba ma Baban Takko kaɗai ba, da yardar Allah yana ɗaya daga cikin manufofinmu samar da ƙarin makarantu da za su sauƙaƙa wa yaranmu a faɗin nisan al'umma da suke zaune a wannan yankin, inda za a ce za a yi kyakkyawan census ya nuna cewa muna da buƙatar makarantu na secondary school aƙalla guda biyar ne. To amma kuma a cikin wannan wuraren duk da ka faɗa babu ko guda ɗaya, babban ƙalubale ne ƙwarai da gaske. To da yardar Allah za mu yi abin da za mu iya. Muna da ɓangarori daban-daban a cikin wannan foundation ɗin, wanda ɗaya daga ciki shine wanda zai yi alaƙa da hukumomi.
Akan duk abin da muke buƙata a yi. Akwai koke-koke da muke samu da yawa akan waɗansu yankuna na batun wutar lantarki. Akwai koke-koke da muke samu na batun samar da abubuwa na infrastructure kamar tituna, hanyoyi da kuma asibitoci da makarantu. Duk irin wannan za mu yi channeling ta wannan ɓangaren ne, sai zama su za su wakilce mu wajen gabatarwa in Allah ya so ya yarda. Sa'annan a ƙarshe ina godiya ta musamman mai girma hakimi. Da farko gyaran da mai girma hakimi ya mun na cewa na ce mu ka zo na zo ne, ƙasar ka ba ƙasar ka zo na zo ba ne. Kowa ya san gidan ubansa, kuma wanda ya zo kuma wani ma ya zon shi ya san daga inda ya zo, wanda kuma aka same shi a gida, wanda ya zo ya san lalle akwai wanda ya samu a wurin. Mai girma hakimi, wannan magana na karɓe ta da muhimmanci. Sa'an nan kuma mai girma hakimi ya yi magana akan batun scholarship. Kowane abu muna ƙoƙarin farawa ne daga grassroots da ƙoƙarin abin da za mu iya. A yanzu haka makarantar da muke da ita, wadda ta ƙunshi ɓangaren islamiyya da ɓangaren hadda da ɓangaren karatun boko, muna iya daga ɓangaren abin da za mu iya. Muna da yara da suke ƙarƙashinmu wanda muka ɗauki nauyinsu suke karatu na scholarship kyauta, waɗanda sun kai yara 70. Iya abin da za mu iya kenan daga farko. Akwai yaran da muka bullo da wani tsari ma wanda scholarship ɗinsu muka nemi waɗansu su ɗauke su kamar marayu, waɗanda karatunsu har zuwa su gama jami'a, in Allah ya so ya yarda, makaranta ita za ta ɗauki nauyi. An samu waɗansu da mutum zai yi funding sai ce ya zama uban maraya kaza ko marayu kaza. Na samu waɗansu da suka yi irin waɗannan ko a nan Najeriya ko a wajen Najeriya, wanda irin waɗannan yaran ba kawai makarantar mu ba, in sun gama mu za mu nema musu admission a jami'a a ci gaba, kuma insha Allah za su zama kamar 'ya'yan wannan makarantar ne. To daga baya ne kuma Allah ya ba mu dama kuma za mu buɗaɗa scholarship ɗin har ya zama ya fi haka. Farko ana so mutum kada ya ɗebo da yawa yanda ba zai iya ba, daga baya sai ta ƙara faɗi. In Allah so ya yarda, wannan za mu yi abin da za mu iya. Maganar da mai girma hakimi ya akan religious dialogue, wannan already yana cikin aikinmu. Akwai ɓangaren alaƙa wadda take cikin wannan foundation ɗin, ɓangaren alaƙa da waɗanda ba musulmi ba, ɓangaren da'awa ɗin. To dama kuma ai abu guda biyu ne a haɗe a wuri ɗaya, da udu ila sabili rabbika da kuma wajadilhum. To wannan ɓangaren wanda imam can da yake fuskata na shine yake shugabantan wannan ɓangaren. To a cikin shi har da ɓangaren dialogue, musamman kuma tsakanin musulmi da kiristoci ɗin, inda za mu ƙara samar da fahimta a tsakani. Sannan kiran da mai girma hakimi ya ankarar da ni akan maganar samar da legal aid unit, wannan da gaske da bai zo cikin tunanina ba, amma ganin cewa daga cikinmu akwai lauyoyi, ciyaman ɗin ma da yake da na bashi jagorancin a madadin wannan foundation ɗin, lijan ɗin da suke da ɓangarori daban-daban ɗin nan, shi ma lauya ne. To amma ya zama cewa mun samu lauyoyi na musamman da za su rinƙa taimakon mutane a wajen litigation ga waɗanda ba za su iya ba, wannan tunani ne mai kyau ƙwarai da gaske. Bai zo tunaninmu ba kuma na rubuta shi. Da yardar Allah za mu samar da wannan. Abin da muke da shi ɗan na ƙalubale shine ina ƙoƙarin ya zama dukkan ɓangaren da muke da shi da za mu yi aiki da 'yan gida za mu yi aiki. Ina da ɗalibai a dukkan Najeriya waɗanda na ƙyanƙyasa su, lauyoyi da ma waɗanda yanzu har ma sun yi PhD. To amma kuma ba na son ɗauko ɗan waje ya zo mun aiki a nan. Ina fatan ne daga cikin yaran da yanzu muke training ɗinsu ko daga cikin ɗalibai na in samu ƙarin lauyoyin da su 'yan yankin ne kuma su za su yi aikin. Wanda muke da su a yanzu ba su wadatar ba. Saboda haka ba za mu iya buɗe legal aid unit a yanzu ba in ɗebo wasu daga waje. To amma waɗanda muke da su a gida, da yardar Allah, Za su iya tare da nemo taimakon waɗansu a wajen a yi, amma in kafa shi a matsayin unit da zai zama mai zaman kansa, da yardar Allah yana daga cikin abin da za mu yi focusing a nan gaba, cikin abin da muke fata Allah ya taimake mu a kai. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine, a kowane ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarori da ɗazu na lissafa har guda takwas, kowanne akwai shugaba, akwai sakatare, akwai mambobi. Kuma mun zazzaɓo ne daga dukkan ɓangarori na yankin da suke kewaye da nan, daga nan cikin Yalwa inda nake, da Yalwan Tudu da Kaga Dama, da Gwallameji, da Birshi, da Miri, da Sabon Ƙaura, da Lushi, da duk waɗannan yankuna duka akwai wakilai a cikin waɗannan ɓangarori unit unit. Kuma alhamdulillahi kowanne ɗaya daga cikinsu a shirye yake ya kama nasa aikin, mu kuma ga cewa mun ci nasara tare in Allah ya so. Ba zai yiwu in gabatar da su duka ba, amma zan gabatar da waɗanda za su zama koyaushe idan mai girma hakimi da ku jami'an tsaro da sauran limamai da sauran jagorori, idan kuna neman wakilanmu ko kuma a cikin ɗaiɗaikun jama'a, ga waɗanda za ku fara nema, su kuma za su nemo sauran. Ba zai yiwu tun da ni abin da yake kaina, ni kaina ya fi ƙarfina, ba koyaushe nake zama ba, kuma a koyaushe nake kusan kowane minti akwai aikin da yake cikinsa. So ba zai yiwu a ce ni a neme ni idan wani abu ya taso ba kai tsaye. Waɗannan wakilan za su yi komi in Allah ya so ya yarda. Don haka zan gabatar da su waɗannan aƙalla mutum uku da shi ciyaman ɗin, tashi mana, shi Imam Barista Yusuf, wanda shi ne shugaban waɗannan unit unit gaba ɗaya na aikace-aikacen wannan foundation ɗin. Mun zaɓe shi a matsayinsa na ya taɓa kowane ɓangare. Babban limami ne, masallacin da yake jagoranci shine kaman headquarter na dukkan masallatan da suke wannan yanki, tunda masallacin da yake limanci shine farkon masallacin Juma'a a wannan yankin. Sannan kuma na biyu alƙali ne, bayan kasancewarsa lauya, yana da gogewa da ƙwarewa akan abubuwan da suka shafi mu'amala da mutane da kuma a hukumance. To wannan shi yasa muka bashi, bayan kasancewarsa kuma malami ne na addini. Sannan bayan haka mataimakinsa kuma wanda shine Malam Mas'ud Usman, na yake? Taso bismillah. Malam Mas'ud Usman malami ne shi ma cikin malamai masu karantarwa, ɗaya daga cikin masu jagoranci a makarantar mu a nan ta ɓangaren Islamiyya. Sannan kuma na'ibi ne na liman a masallacin Mu'allayidi, sannan kuma ma'aikaci ne na gwamnati a asibitin koyarwa na da yake nan Bauchi. Saboda haka shine mataimakin shi ciyaman. Sannan kuma shi ɗaya ne daga cikin 'yan majalisar koli ta ita foundation ɗin. Ita foundation ɗin tana da majalisar koli ta management ɗinta, wanda dukkan abin da za a zartar da sunan foundation ɗin su ne masu zama su zartar, wanda shine ni nake shugabanta. Sannan Dr. Umar Shehu Aliyu shine mataimakina, sannan da kuma sakatare Injiniya Isa Muhammad Amir, sannan sai kuma Malam Yusuf wanda shine accountant ko kuma mai kula da harkar kuɗi, sai kuma Malam Shitu Muhammad mai kula da harkar makarantu da kuma ilmantarwa. Waɗannan su ne management ɗin foundation ɗin. To amma gudanarwa kuma na waɗannan aikace-aikace da yanzu muke ƙaddamarwa a gabanku, shi Malam Yusuf shine shugaba, Malam Mas'ud kuma shine mataimaki, sai kuma sakatare shine Malam Abdullahi Shehu. Yana nan? Yawwa, Malam Abdullahi Shehu, wanda shi ma ɗaya daga cikin limamai ne, Kuma ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa, kuma ɗaya daga cikin shugabanni na makarantu a wannan yanki, wanda kuma gudumawarsa tun a baya gudumawa ce mai yawa akan abin da ya shafi aikin da muke tun lokacin da muka fara. To waɗannan guda uku na gabatar da su, su ne wakilaina. Duk lokacin da wani abu ya taso da ake nema, a nemi shi ciyaman Malam Yusuf, a nemi shi mataimakinsa Malam Mas'ud, a nemi Malam Abdullahi Shehu, ko kuma ya sa a nemi ɗaya daga cikin waɗanda na faɗa waɗanda suke management ɗin. Waɗannan za su kashe wutar abin tun daga ƙasa. In abin ya kai ga saman da sai management ta shiga, sai a nemi waɗannan da na faɗa. In kuma abin ya kai ƙololuwa, za su iya gabatarwa gare ni. Na faɗi wannan uzuri ne saboda abubuwan da suke kaina sun yi yawa, kar mutum ya ce kai tsaye daga wani abu ya taso, an kama wani ya samu wata yarinya, sai a ce za a kira ni. Za ka samu lokaci ma bana Najeriya. To amma waɗannan za su gabatar da duk abin da ake buƙata, ba dole sai ya je gare ni ba. In kuma ya kamata wanda ni zai je gare ni, su za su isar mun in Allah ya so. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ku yi haƙuri, na yi niyya za mu tashi ɗaya sora, to amma kuma saboda yanayin abubuwan da aka faɗa kuma duka masu muhimmanci ne, har mun ɗan gota. Ina fata za a yafe mana da wannan. Don haka nake rufe wannan zaman da addu'ar nan: subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.